Ya gida? Barakallahu.
الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Hayyakum Allah.
والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم.
Hayyakum Allah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Barakallahu fikum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan rana mai albarka ta Asabat. Ita ce rana ta 2 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 1 ga watan 2 miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2025. Gama wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Kandahar da ke nan jihar Katsina, munasaba ta walimar auren 'ya'yan ɗan uwa Alhaji Sabon Musa, wanda na wakilci Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, kasancewar rashi da aka yi masa na rasuwar babban ɗansa Muhammad Awwal. Allah ya ji ɗansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah shi yafe masa kurakuransa. Mun saurari wa'azi daga bakin ɗaya daga cikin manyan malamanmu, Sheikh Ibrahim Abuja, Allah ya saka masa da alkhairi. Ga kuma babanmu Sheikh Bashir Yando Ghana, ga ɗaya daga cikin sakatarorinmu na agaji na ƙasa, ga kuma Sheikh Azuhudi, ga daraktan agaji, ga Alhaji Sabon Musa, ga shi Alhaji Awalu Bulma, ba Gulma ba fa, eh, shi ɗan garin Gulma ne, gari ne a jihar Kebbi, da kuma sauran yan uwa gaba ɗaya, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi abokina ba zan kira sunansa ba sai daga ƙarshe idan Allah subhanahu wataala ya yarda. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana muwafaqa ya datar da mu. To, Sheikh Ibrahim ya yi mana nasiha, ya mana wa'azi, ya faɗakar da mu dangane da abin da ya shafi aure. Allah subhanahu wata'ala yana cewa: wa ankihu layama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihum Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Allah ce ku aurar da gwagwaran da ke cikin duk wanda bai da aure, Allah ya umarci iyaye su aurar da shi, da salihai daga cikin bayi da kuyangi. Allah ce in sun kasance talakawa, Allah zai wadata su daga falalarsa. Ashe wa ke wadatawa? Allah. In yakunu fuqara yughnihum Allahu min fadli wallahu wasi'un alim. Allah mawadaci ne kuma shi Allah masani. To, za mu yi magana akan asbabul jalibatu li mahabbati Allah tabaraka wa ta'ala, abubuwan da suke jawo soyayyar Allah mai girma da ɗaukaka. Duk wanda yake so Allah ya so shi, to ya riƙe waɗannan abubuwa. Abu na farko, almudawamatu ala zikrillahi tabaraka wa ta'ala, ka dawwama wurin ambatar Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya kirayi masu imani: ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kaseera wa sabbihuhu bukratan wa asila. Allah ce ya ku da kuka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa, ku tsarkake Ubangiji safiya da maraice. Sahabbai sun zo sun samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka ce Allah ya umarce mu mu ambace shi, ya za mu ambaci Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu faffaɗan jawabi. Amma a daidai wannan gabar ina so in makaina nasiha, in yi mana nasiha, musamman masu ware kansu da sunan su zakirai. To, kusan sukan ɗan raina ma waɗanda ba a ce musu zakiran wayo ne. Duk wanda zai kalle ka ya keɓance kansa da sunan shi zakirin ne, kai ya raina ma wayo, domin kai ma kana ambatan Allah, kuma duk mai ambatan Allah ai shi ma zakirin ne. Kuma ba wani wanda aka keɓe daga lahira aka turo da wannan sunan shi kadai aka manna masa stamp cewa shi zakirin ne, babu. In dai kana ambatan Allah, sunan ka zakiru. To kuma ba za ka zama zakirin ba sai ka ambaci Allah yadda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka koya, domin ba yadda kake so za a yi maka ba. Ubangiji subhanahu wata'ala bai bar mu cikin duhu ba, sai da ya wayar da kanmu kan yadda za mu ambaci Allah. Allah subhanahu wata'ala ya yabi bayan Allah na ƙwarai cikin suratu Ali Imran: alladhina yadhkuruna Allah qiyaman Wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Allah ya ambaci bayan Allah na kware waɗanda suke ambatan Allah a tsaye, suke ambatan Allah a zaune, suke ambatan Allah a kwance, kuma suna tafakkurin halittar sammai da ƙasai don sun san Allah bai halicce su dan barna ba. Sarki ya tabbata ga Allah, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. To dole ibada ba a yin ta sai yanda Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin mafi kyawun abin koyi shine manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Kyakkyawan abin koyi ya kasance ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya gaya mana masu ambatan Allah na Allah na tsatsu ne da nassin Alqur'ani. Suratul Ra'd, Allah madaukakin sarki ya ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Allah ce ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Waɗanda suka yi imani zukatansu na samun natsuwa ne da ambatan Allah. Allah ce ku saurara, da ambatan Allah zukata ke samun natsuwa. Kaga duk wanda yake ambatan Allah babu natsuwa a tare da shi, to ba ambatan Allah yake yi ba yadda Allah ya aiko ba. Kwanan na ga wata musiba, wasu suna zikiri mai kiɗa na biyu da kalangu ba, ana kada ganga suna ambatan Allah, wasu na rawa, wasu na tumuwa, wasu na birjima. Amma kuma saboda son zuciya akwai wanda ya ce wai zuciyarsa Allah zai duba. To zuciya Allah zai duba, masu kwana a coci su ba zuciyarsa Allah zai duba, tunda su ma a iya imaninsu da Allah akan daidai suke. To saboda haka bayan Allah, in dai gaskiya muke nema mu wa kanmu adalci, mu yi riko da Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai mu zauna lafiya. Allah subhanahu wataala ya gaya mana yadda za mu ambace shi: wa dhkur rabbaka fi nafsika tabarru'an wa khifatan wa duna al-jahr min al-qawli bil ghudwi wa la sal wa la takun min al-ghafilin. Allah ce ka ambaci Ubangijinka a cikin ranka tabarru'a, kana mai kaskantar da kanka, kana mai tawabu, wa khifa, kana mai buya. In duk baka gane tafsirin ba, sai Allah ce wa dunal jahar min alqawl, kuma bayan ka zo ka bayyana sautin ka bil ghudwi wa la sal, safiya da marece. Allah ce wala takun min al-ghafilina, kar ku zamo cikin gafalallu. Zikirin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu iri daban-daban. Akwai na safe, akwai na marece, akwai na shiga, akwai na fita, akwai na hawa, akwai na sauka, akwai na ci, akwai na ƙoshi, akwai na kwanciya, akwai na tashi, akwai na karɓa, akwai na miƙawa. Annabi bai bar mu cikin duhu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, duk wanda zai fito daga gidansa ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwwata illa billah, ba abin da zai same ka har ka je ka dawo, in ji manzon. Za ka shiga gida, bismillah walajina wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna, duk musibar da ke gidan ban da kai. In cinnaka da kunamu da macizai za su yi miƙati a cikin gidan nan, lokacin da kai wannan addu'a sai Allah ya kare, ba abin da zai same ni. Za ka kwanta bacci, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya bashi wata addu'a, ya ce idan za ka kwanta ka biya ta, ka mutu a cikin daren, Annabi ya ce ka mutu dan aljanna. Duk wanda zai kwanta bayan ya yi alwala, ya karanta suratul Fatiha, ya karanta suratul Kafirun da kuliya, wanda Annabi ya ce duk mai biya ta kafin ya kwanta ba zai mutu mushriki ba. Ka biya kul huwa uku, falaki uku, nasu uku, ka biya ayatul kursi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kace Allahumma aslamtu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka raghabatan wa rahabatan ilayka la malja illa ilayka amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Annabi ya ce fa in mutta fi layla mutta ala alfitra. Kana mutuwa cikin dare, Annabi ya ce aljanna dini ba waye ka ba ne ko ba jan ba ko su yi kai sai zaka tafi aljanna, in ji manzon Allah. Amma ba ma yi. Ka tashi daga bacci, akwai zikiri da Annabi ya koyar: alhamdulillahi alladhi ahyana Ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari laayatin li ulil albab. Har ƙarshen shafin na Ali Imran. Ba ma yi. Accident da ake ta yi a cikin gari, mutane ba sa yin zikiri in za su hau abin hawa. Ga kuma yanayi da ake ciki, wani bai karya ba, wani Allah ya jarabe shi da fitinanniyar mata ta gama caza masa kai, ya fito zai tafi caranci, ya ɗau hanyar Jibiya. Kai ka san dole a samu matsala, dole a shiga damuwa. Kuma aka yi rashin sa'a bai ambaci Allah ba. To ire-iren waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, wallahi dole sai mun bi su za mu samu zaman lafiya, sannan mu tsira, mu samu soyayyar Allah subhanahu wataala. Abu na biyu, naf'ul muslimi, amfanar ƴan uwanka musulmai, wa idkhalil surur alaihim, da shigar da farin ciki a zukatansu. Kar ka yadda rana ta fito ta faɗi wani musulmi bai amfana da kai ba. Kar ka yadda rana ta fito ta faɗi baka jefa farin ciki a zukatan al'ummar musulmi ba. Hadisi ya tabbata, wato a cikin silsilatu sahiha, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: ahabbun nasi ila Allah anfa'u. Mafi soyuwar mutane a wurin Allah, mutanen da Allah ya fi so, su ne masu amfanar junansu. Wa ahabbul a'mali ila Allah, aikin da Allah ya fi so, sururun tudkhiluhu ala muslim, farin cikin da zaka shigar wa dan uwanka musulmi, aw yakshifu anhu kurba, ko ka yaye wa dan uwanka damuwa, aw yaqdi anhu daina, ko ka biya masa bashi, aw taqrubu anhu ju'a, ko ka gusar masa da yunwa. Wannan suna cikin ayyukan da Allah subhanahu wata'ala yake so. Kun ga halin da muke ciki, zaka ga mutane na tafiya akan hanya suna sambatu, mutum shi kadai ya ta surutu. In ne da ɗan faraga wurinka, kirawo shi, 2000 ne, 3000 ne, 5000, manna masa. Kuma wallahi kan rana ta faɗi sai ka sha mamaki, domin ka'idar Allah ba ta canzawa. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Ba abin da za ku ciyar ko me, wallahi sai Allah ya musanya muku. Kuma musanyar Allah ba irin tamu bace. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Ɗaya za ka bayar, kai sai Allah ya ninka maka 10. Sannan don Allah jama'a, ku dinga ciyar da mutane abinci. Annabi Muhammad ya ce: inna fil jannati la ghurafa yura zahiruha min batiniha wa batiniha min zahiriha, a'adda Allahu liman at'ama at'ama wa anala al-kalama wa sallu bil layli wan nas niyam. Annabi ya ce a gidan aljanna akwai wani kwatas, benaye Allah na glass, gidaje ne na alfarma na musamman, na ciki na kallon na waje, na waje na kallon na ciki. Annabi ya ce Allah ya tattale su ne don masu ciyar da abinci. Kuma ka je ka duba tarihi, daga cikin abin da ya sa Allah ya ɗaga wa Fir'auna kafa, ko gafa Fir'auna, wala akwai ciyar da abinci. Cikin kyawawan ɗabi'unsa da aka ba da labari, yana kyautata wa mahaifiyarsa. Yana cikin abin da ya sa Allah ya jinkirta masa. Wata rana mahaifiyarsa ta yi addu'a: ya Allah, ɗana na kyautata min yana saba maka, Allah kar kai masa azaba sai bayan na mutu. Kuma Allah ya karɓa. Sahabi ne ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce: ya Rasulallah, annabin Allah ya yi addu'a, annabin Allah ya ce amin, Allah ya ce ya karɓa, amma kuma ba a saukar da ijaba ba sai bayan shekara 40. Ba Annabi Musa ba ne ya daga hannu ya addu'a: wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya, rabbana liyudillu an sabilik, rabbana qmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adab al-alim. Qala qad ujibat da'watukum. Allah ta na amsa addu'a, fastaqima, ku daidaita, wala tattabi'an sabila alladhina la ya'lamun, kar ku ba hanyar waɗanda ba su sani ba. Amma Allah bai saukar da ijaba ba sai bayan shekara 40, sai da uwar Fir'auna ta mutu. Don Allah jama'a, ku dinga ciyar da mutane abinci, musamman ga watan Ramadana na zuwa. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan watan da muke ciki na Sha'ban, wata ne mai alfarma, wata ne mai daraja, wata ne da ya kunso alkhairai masu yawa. An Usama bin Zaid, daga Usama dan Zaid radiyallahu anhu qal, Allah ya daɗe shi, ya ce: Qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur, ba mu ga kana azumtar azumi na wata guda cur daga cikin watannin nan 12 ba, ma tasumu min Sha'ban, irin azumin da kake yawan yi a watan Sha'ban. Kada sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu, wata ne da mutane ke gafala gare shi, baina Rajabin wa Ramadan, tsakanin Rajab da Ramadan, wa huwa shahrun, wata ne turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin, ana ɗaukaka ayyuka zuwa ga ubangijin talikai. Fa ahabba annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ahabbu, annabi ya ce ina son ayyurfa'u amali wa ana sa'im, a ɗaukaka aiki na ina mai azumi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah alaihi yana cewa Anas dan Malik ya ce kana al-muslimuna idza dakhala Sha'ban, musulmai idan watan Sha'ban ya shigo, in tabu alal masahib, sukan duƙufa kain da na'in akan musafin alqur'ani, fa qara'uha, sai ta karanta shi, wa akhraju zakata amwalihim, su fitar da zakar dukiyarsu, taqwiyatul lid'if, dan ƙarfafa masu rauni, wal miskina, da talakawa, ala siyami Ramadana, akan azumin watan Ramadan. Ya ku bayan Allah, ku dinga ciyar da abinci. Wannan ciyar da abincin yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake so. Abu na uku wanda ke jawo soyayyar Allah subhanahu wata'ala, at-tusammi bi Abdullahi wa bi Abdurrahman. Duk sanda za ku sa wa ƴaƴayenku suna, ku dinga sa musu sunayen Allah. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye kyawawa. To idan za ku roƙi Allah, ku roƙe da waɗannan kyawawan sunayen. In za ku sa wa ƴaƴanku suna, ku sa musu sunayen Allah, su Abdullahi, su Abdurrahman, su Abdurrahim, su Abdulmalik, su Abdulquddus, su Abdulsalam, su Abdulaziz, su Abdulmuhaimin, har Abdulsabur na garke. Ku dinga samun ƴaƴayenku wannan, yana jawo soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na huɗu wanda ke jawo soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala, wasu bil khulq, kyawawan ɗabi'u. An Usamatu bin Sharik radiyallahu anhu qala kunna julusan inda nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ka'annama ala ru'usina at-tayra ma yatakallamu minna mutakallimun idza ja'ahu unas. Yace mun kasance a zaune a majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Usamatu dan Sharik ya ce saboda natsuwar mu, kai ka ce duwatsu ne ko itatuwa da tsuntsaye ke kansu, ba wani mai magana sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Sai ga wasu mutane sun zo, faƙalu, sai suka ce man ahabbu ibadillahi ila Allah ta'ala, suwaye mafi soyuwan bayi zuwa ga Allah madaukakin sarki? Faƙala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce a hasanuhum khuluqa, masu kyawawan ɗabi'u. Mu zamto masu kyawawan ɗabi'u. Duk magana da za ka yi gaskiya, dan Allah ya ce ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku da ku imani, ku ji tsoron Allah, ku zama masu gaskiya. Ka cika alƙawari, dan Allah ya ce wa aufu bil ahadi innal ahada kana mas'ula. Ku cika alƙawari, lalle alƙawari abun tambaya ne. Ku kyautata maƙwabtaka, wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wa la tubadhir tabzira. Ku kyautata wa iyayenku. Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Ku ji tausayin na kasa da ku, ku girmama na sama da ku. Arrahimuna yarhamuhum arrahmanu tabaraka wa ta'ala, yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku dinga kyautata wa iyalanku. Annabi a hajjinsa na ban kwana yana istausu bin nisa'i khaira. Ku ji tsoron Allah a wurin sa tufafin ku. Ya bani Adama qad anzalna alaikum libasa yuwari sawatikum wa risha wa libasu taqwa zalika khair. Ku dinga rangwame a kasuwa, kuna sauƙaƙa ma al'umma. Ya ku masu ijiye gero, Ramadana zai zo ku cutar da al'ummar manzon Allah, ku tuba ku fito da shi, ko kuma idan Ramadanan ya zo ku karya farashi. Ina waɗanda suka ɓoye shuga? Musibar wannan al'ummar fa har tsamiya yanzu wai wasu sun ɓoye tsamiya. Ba dole Allah ya saukar mana da masifa ba. Imu imu ba ma son junan mu, imu imu ba ma junan mu fatan alkhairi, imu imu muna jiran bala'i ya samu wani mu. Wannan ba siffar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Don Allah ‘yan uwa, mu gyara wannan ɗabi'a. Sai abu na gaba wanda ke jawo soyayyar Allah madaukacin sarki shine ar-rukhsa, wannan sauƙaƙawa. Inna Allah ta'ala yuhibbu an tuta rukhusuhu.
Allah madaukakin sarki yana son ya baiwa bawa, ya wato bawa ya zamto mai bayar da sauƙinsa a dukkanin al'amura. Wasu Allah ya jarabce su da tsanani, hata a wannan da'awar tamu wala akwai masu tsanani waɗanda ko buɗe ƙofar rahama ba sa yi, kuma ba hannunku take ba, ku ba haƙuri kawai. Jama'a, akwai mai gafara ne bayan Allah? Allah ke yi. Iyaka abin da ka sani umarnin Allah ne ko na manzon Allah, isar. Amma ka toshe ƙofa ta rahama, ƙofa ta sauƙi, wala baka isa ba, domin sauƙin ba naka ba ne, ba kuma kai ke yi ba, Allah ne ke yi. In Allah ga dama yanzu ya ce duk ya gafarta mana mu tafi aljanna, akwai wanda ya isa yana mu shiga? To dan me zaka kulle ƙofa ta rahama da sauƙi? Allah ka tausaya mana. Yan uwa, abu na gaba, alqist wal adl. Adalci yana jawo soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah ce inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. Wata hadisa ta faru zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wasu mutane guda uku, biyu musulmai, ɗaya ba Yahudi. Du'umat ibn Ubayriq, Qatada ibn Nu'man, Zaid ibn Samin al-Yahudi. Waɗannan guda biyu musulman makwabtan juna ne. Ɗaya shiga gidan ɗaya ya ɗauke masa garin alkama da sulken yaƙi. Ashe Allah zai tona asirinsa. Bayan ya saci wannan gari, ashe buhun gari ya bule, gari na ta buga ɗis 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 har gidan shi. Ya zo zai shiga gida, ya fahimci asirin shi zai tono, kawai sai ya kwana ya tafi gidan Zaid ibn Samin al-Yahudi, ya je ba shi ijiya. Gari ya waye, Katada ya shafa ba gari ba sulken yaƙi, ya inna lillahi ya barwa Allah. Ya fito zai nemo na rana, sai ya gashe da gari, sai ya har gidan makwabcinsa ya sallama da shi, tunda su sabai ba irin mu ba ne, ashiddau alal kuffar ruhama'u bainahum. Ya sallama da shi cikin girmamawa da mutuntawa. Bayan ya fito ce da Allah za ka amfani da sulken ne tunda ana zaune lafiya, ni garin ne matsala ta, dan ban garin da Allah ba ni garin shi ne buƙata ta. Ya ce wani gari? Ya ce a dama shi da gidana ne ina cikin ya ce ba ni ba ne. Ya fito sai ya ƙara ganin shaidar gari har gidan Zaidu. Yana tafe yana ta zargin kansa, ya tuhumi makwabcinsa, ɗan uwansa, da abin da ba shi ba, kuma alhali shi yayi. Yana zuwa gidan Zaidu ya kwankwasa ƙofa, Zaidu na fitowa ya shaƙe shi, tunda su sabai ba sa ɗaga wa kafirai ƙafa. Domin kuma wannan zamanin ne yanzu sai a ɗaga wa kafiri ƙafa, kai kuma a ci ubanka. Abinda mutanenmu suke kenan, abinda mutanenmu suke kenan. Duk da wasu abubuwan mu ke jawa kanmu, dan akwai marasa imani mu ma a cikinmu. Zaka ga wani ya buɗe wurin sana'a, dole bai da kwanciyar hankali sai ya yabo arna, domin su an fi jin daɗin lissafi da su. Amma mu mutanenmu ba a lissafi da su. Ka buɗe shago, ka ije dukiyarka, ka ɗauko ɗan uwanka ko ɗan ɗan uwanka ko ɗan makwabcinka ko amininka don a gudu tare a tsira tare. Kana riƙe da wayar 70,000, kan ƙarshen wata ya sai iPhone 16, kaga ya kashe ka. To dole ta sa wasu daga cikinmu sun fi son su ebo waɗanda ba mu ba, su sa su tsaron dukiyarsu. Ba wannan maganar muke ba. Ya makure Zaid ibn Samin al-Yahudi, rigima ta kaure. Ya ce mai barawo, ya ce shi bai sata. Ya ce to an sato gari na da silken yaƙi. Ya ce tabbas gidana akwai gari da silke. Waye baka ijiya? Ina ka samo? Ya ce ijiya aka ban. Waye baka ijiya? Ya ce Du'uma. Shi kuma Du'uma ɗan ƙabilar Banu Zufur ne. Kowane gari akwai irin wannan ƙabilar, har nan Katsina akwai familin da su fitinannu ne. In kana rigima da mutum ɗaya, mutum 70 za su fito kan sauran su dawo kasuwa, daga wasu kuma su dawo daga ofis, ai ta bala'i da su. Rigima ta kaure, aka rasa yadda za sai aka ce a tafi wurin alƙalin alƙalai, Annabi Muhammad, shi ne zai raba wannan gardama. Aka zo aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Annabi ya ji ƙarar mai ƙara, ya ji ƙarar wanda ake ƙara, wanda ake ƙara ya ba da tuhuma ga wanda ya ba shi ijiya. Aka rasa yadda za a yi da wannan rikici. Musulmai biyu, ba Yahudi ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya daga shari'a, Ya ba su lokaci, ya ce su je su dawo. Yan uwan Du'uma da suka yi bincike suka gane ɗan uwansu ne ɓarawo, sai suka zauna suka yi mitin, suka ce kar a yarda lokacin da Annabi ya bayar a je a dawo a kai wannan lokacin, don wahayi zai sauka. In ko wahayi ya sauka, za a ji kunya. Suka kwana mitin. Gari na wayewa aka samu wakili, wai shine zai fahimtar da Annabi Muhammad, wai shine zai fahimtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai yanzu in ka yarda aka ce Duma ne ya sata, shi Duman an ci mutuncinsa, musuluncin ma an ci mutuncinsa. Ya Rasulullah, kai kanka ma an ci mutuncinka. Ai ba daidai ba ne a ce cikin mutanenka an samu ɓarawo. Wai shine zai fahimtar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya daga kai ya kalle, ya ce, wani lokaci na ba ku? Ce lokaci kaza ne. Ce to ku je, sai lokacin yayi ku dawo. Lokaci yayi, aka cika majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan uwan Duma suka zo, yan uwan Qatada suka zo, yan uwan Zaid Yahudawan Madina suka zo, yan kallo su ma suka zo. Aka cika majalisar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ji wani irin hukunci manzon Allah zai yanke, kuma Allah ya ƙi saukar da wahayi. Ƙaƙa ƙaƙa. Ana cikin wannan hali kawai sai wani ya miƙe: ya Rasulullahi, tun da kaga Allah bai saukar da wahayi ba, ai Zaidi ne barawo. Yana furta wannan maganar sai ga mala'ika Jibril ya zo. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana idza nazala alaihi alwahya yasma'u inda wajhihi kadawi. In wahayi zai sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a fuskar manzon Allah Annabi zai dinga jin kaman kukan zuba. Nan da nan sahabbai sai suka ga abin da ke canza siffar manzon Allah ya canza shi. Ashe mala'ika Jibril ne ya taho, kuma ba shi kadai ba, da mala'iku guda 70,000 da suka rako mala'ika Jibril majalisar Annabi Muhammad. Kuma shi mala'ika Jibril sai da ya taho da ayoyi dozin guda, ayoyi dozin guda kawai dan a baiwa wannan bayahudan kariya, a tabbatar da musulman nan shine barawo, saboda adalci irin na Annabi Muhammad, saboda adalci irin na musulunci, saboda adalci irin na Allah. Ayoyin nan cikin Suratul Nisa'i: inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takun lil kha'inina khasima. Allah ce lalle mun saukar maka da wannan Alqur'ani dan kai hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ya nuna maka, kar ka zama mai husuma ga waɗanda suke maha'inta. Wastaghfirillah, ka nemi gafarar Allah, inna Allah kana ghafurar rahima. Allah kasance mai gafara mai jin. Wala tujadil anil ladzina yakhtanuna anfusahum, kada kai jayayya ga waɗanda suke ha'intar kawunansu. Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan asima. Allah baya son maha'inta masu aikata sabo da zunubi. Yasakhafuna minan nas, suna jin kunyar mutane su ce dan uwansu barawo. Wala yasakhafuna min Allah, amma ba su jin kunyar Allah. Wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min al-qawl. Allah na tare da su lokacin da suka daraita suna nufin da abin da Allah bai yarda da shi ba. Wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Kuma Allah ya kasance dangane da abin da suke aikatawa ilimin Allah ke yake. Allah ya ce ha antum haula, ga ku ya ku ƴan uwan Duhuma, jadaltum anhum fil hayatid dunya, kuna jayayya akan dan uwanku nan gidan duniya, ku ne lauyoyi, ku ne za ku bashi kariya. Fa man yujadilu Allah anhum yawm al-qiyama, wa yayi sai yin jayayya a gaban Allah ran tashin al-qiyama? Akwai wanda ya isa? Amma yakunu alaihi wakila, wa yayi sai zama wakilin wani a gaban Allah ranar tashin al-qiyama? Wallahi babu. Allah ce wa man ya'mal su'a, duk wanda ya aikata wani mugun abu, na yazlim nafsahu, ko ya zalunci kansa, summa yastaghfirullah yajidillah ghafurur rahima. Sa'an da yana gafarar Allah zai samu Allah mai gafara mai jin kai. Wa man yaksib isman fa inna ma yaksubuhu ala nafsi. Duk wanda ya aikata wani zunubi bai aikata ma kowa ba sai kanka. Ba za a ban ma mamanku ko babanku ko matarka ko ɗanka ko wa ko ƙani ba, kai da ka aikata akan ka laifin zai kare. Wa man yaksib isman fa inna ma yaksubuhu ala nafsi wa kana Allahu aliman hakima. Allah masani ne kuma shi gwani ne. Sai Allah ya ce wa man yaksib khati'atan aw isma, duk wanda ya aikata wani kuskure ko wani zunubi, summa yarmi bihi bari'a, ya yaba ma wani barrantacce wanda bai ji ba bai gani ba, faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Hakika ya kirkiran ƙarya da zunubi wanda yake bayyana ya dora wa kansa. Walau la fadlillahi alayka, aka dawo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba dan falalan Allah akan ka ba, wa rahmatuhu, da rahamarsa, la hamma ta'ifatun minhum an yudillu, wata tawaga sun himmatu su ɓadda kai, wa ma yudilluna illa anfusahum Ba su ɓadda kai komai sai kawunan su. Wa ma yadurrunaka min shay, ba su iya cutar da kai komai. Wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikma, Allah saukar maka da alqur'ani, Allah saukar maka da hadisi. Wa allamaka ma lam takun ta'lam, Allah madaukakin sarki ya sanar da kai abin da baka sani ba. Wa kana fadlullahi alayka azima, kun falalan Allah a gare ka abace wacce take mai girma. La khaira fi kathirin min najwahu, babu alkhairi ga mafi yawar ganawa, illa man amara bi sadaqati, sai ganawa da za yi umarni da sadaka, law ma'rufin, ko aikin alkhairi, da islahin bainan nas, ko sulhu tsakanin mutane. Wa may yaf'al zalika ibtigha'a mardati Allah, duk wanda ya aikata haka saboda neman yardar Allah, fa sawfa nutihi ajran azima, da sannan za mu bashi lada wanda yake mai girma. Wa may yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba ma wannan manzo Annabi Muhammad, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarkin da ba shi mu'minai suka bi ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta shi da abin da ya jibinta, wa nuslihi jahannam, za mu babbaka shi a wutar jahannama, wa sa'ati masira. Allah ce kuma tir wutar jahannama ta yi muni ta zama makoma. Yan uwa, saboda lokaci da ake nuna mana, cikin abubuwan da suke jawo soyayyar Allah akwai taqwa Allah, tsoron Allah, wa ginan nafs, da wadatuwar kai. Ka zamto mai tsoron Allah da wadatuwa da abin da Allah ya baka. Inna Allah yuhibbul abda taqiyya, Allah yana son bawa mai jin tsoronsa, alganiya, mai wadatuwa da abin da Allah ya bashi, alkhafiyya, mai wuya, ba ma ya so mutane su san shi. Na ƙarshe shine alkaram wal jud, karamci da kyauta. Mutane yanzu Allah ya jarrabe ku da rowa, wallahi ku daina, babu kyau. Ku daina, babu kyau. Rowa masifa ce, rowa bala'i. Inna Allah karimun yuhibbul kurama, Allah mai karamci ne, Allah na son masu karamci. Jawabin Allah mai kyauta ne, yuhibbul jawada, Allah na son masu kyauta. Ya kuma in Allah ku dinga ungo. Wani maniri ne wallahi, cin abin hannunsa sai in yayar ko in ya mutu. Ku daina wannan abin da kake rowa da shi. Ɗayan biyu ne: ko ya ƙare ya bakka da wanda ka hana, ko kuma kai ka ƙare ka bar abin da wanda ka hana. Dole ɗayan biyu sai ta faru. Don Allah jama'a, mu zamto masu kyauta, masu karamci. Abu na ƙarshe shine Asabar, haƙuri. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri. Allah yana son masu haƙuri wurin bin Allah, masu haƙuri wurin barin saɓan Allah, masu haƙuri akan ƙaddarar da Allah ya ɗoro musu. To malam yayi magana akan aure da kuma matasa, kowa ya iyayensa. Kar ka yadda ka mutu baka da mata. Kar ka yadda, kar ka yadda ka mutu baka da mata. Ka mutu ba a yi maka takaba ba, wannan ba ƙaramar masifa ba ce. Kai ka koma ga Allah a ce ba ka bar wacce za ta yi mata kaba ba, wala kai abin a tausaya maka ne. To kuma a daidai wannan gabar ina kira ga iyaye, abin da iyayenku suka yi muku kuma ku dinga yi ma 'ya'yan yanzu don Allah. Tunda da dama daga cikin iyayenmu iyayensu ne suka yi musu aure, amma yaran yanzu gaskiya sai dai daidai, kowa iya ƙoƙarinsa yake. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce salatu aw salasatu la yu'akhiruhunna, abubuwa uku ba a jinkirta musu, abubuwa kwara uku ba a musu jinkiri. Aljanazatu idza hadarat, da an fito da gawa, jana'iza ana fito da gawa, annabi ya ce ku yi mata sallah. Ai ga kawun shi nan ya tsallako caranci, ba za a jira shi ba. Annabi ya ce ai mata sallah. Maganar Annabi Muhammad, aljanazatu idza hadarat was-salatu idza uqimat, sallah da an tada iqama ayi. Alwala liman ta kai, ina na'ibi ya shiga? Bai nan na'ibi na biyu ya shiga, bai nan a samu wani mai dama dama ya fada, ai sallah kawai, ba wani jira. Sai na ƙarshe, wasabiyatu iza wajadat kufa, yarku da ta samu miji, annabi ya ce ku aurar da ita. Kuma wallahi iyaye, ina gaya muku gaskiya tsakani ga Allah, yanzu kwana da budurwa a gida, wallahi tallahi gwara kwana da AK-49. Dan wani yana neman ranka, za ta amfane ka wurin aika shi babban birnin tarayya lahira. Muna cikin zamani na jarrabawa, zamani na musiba. Wallahi duk yadda za ka ba 'ya'yanka tarbiyya, In Allah ya jarrabi gidanka da wannan, in Allah ya jarrabi gidanka da wannan, in Allah ya jarrabi gidanka da handset, to sai dai Allah maɗaukakin sarki ya cece ka. Malamai suka ce wannan akwai wata aya a Alƙur'ani, malamai suka ce ana ganin kaman akan handset Allah yake magana. Wannan wayar, wallahi wannan wayar, ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaibi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya taimaka da
Sabahatu Sheikh.